Bismillahirrahmanirrahim. Rashin rabo. Babi na 10. Wai wani mutum ne ya sata a gidan wani mai kuɗi, aka kama shi aka kai shi wurin 'yan sanda. Amma wai saboda son duniya na Alhaji, sai mutumin ya ba shi miliyan 2, tare da cewa ya ƙaryata zancen ya yi sata. Haka kuwa aka yi. To wannan abin ne ya sa Imamu Malik ya masa nuni da babu kyau, shi ne ya yi ta masifa, tare da cewa ya bar masa gidansa, don shi ne ya haife shi ba Imamu Malik ba ne ba ya haife shi. To na tambaya an ce man kusan sati 2 bai je wurin aiki ba. Yanzu hankalinsa ya tashi amma ya jawo abin ya haɗa shi da Usman. Amma ki yi haƙuri, insha Allah idan na samu Imam zan yi magana da shi. Ajiyar zuciya Raliya ta yi sannan ta yi godiya ta tafi. Lokacin da Raliya ta iso ƙofar gida mutane ta gani cirko-cirko a ƙofar gidan. Tambayar ba'asi ta yi da abin da ya tara su a wurin. Ashe wai Suwaiba ce ta siyar da gidan da sabon gidan da Baba ya gama ginawa. Wani irin dunƙulelen zagi Raliya ta ciko bakinta da shi sannan ta ci gaba da zuzzungura wa uwar Suwaiba, tare da cewa kawo kuɗin nan don. Ba ta ƙarasa ba Malam Nuhu ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Raliya sakin Suwaiba ta yi sannan Malam Nuhu ya matso kusa da su sosai ya ce, "Ke Suwaiba, kawo kuɗin nan." Ya ci gaba da cewa ya ma za ki haka? Ki ɗauki gidan mutum kawai ki maka a kasuwa saboda wane dalili? Cikin masifa Suwaiba ta ce gadon ɗana na fitar. Malam Nuhu ya ce ai ina ce shi gado sai mutum ya mutu ko? Suwaiba ta ce to ba zan bayar ba sai dai a mutu. Ta tari numfashin Malam Nuhu ba tare da ta bar shi ya gama faɗar abin da ya yi niyya ba. Raliya ta kama Suwaiba da kokawa. Fahad ya iso wurin tare da zare belt ɗin ƙugun shi yana cewa sakar man uwa tun kafin in lalata miki fata. Malam Nuhu ya ce kai matar babanka za ka daka ne? Kallon shi Fahad ya sannan ya ce har kai ma ɗin sai in ci uwarka wallahi. Idanuwa Malam Nuhu ya zaro tare da cewa ni Fahad? Ya nuna kanshi da hannu. Fahad ya ce to dama akwai wani bayan kai? Ajiyar zuciya Malam Nuhu ya yi tare da cewa Allah ya sawaƙe. Tsaki Fahad ya sannan ya ce Umma mu je. Sun juya har sun fara tafiya Malam Nuhu ya ce kai Fahad wallahi ka ji tsoron Allah. Mahaifinka wani irin gata ne bai nuna maka ba? Amma yau shi yana cikin matsala da ƙunci na rayuwa ana neman yadda za a fito da shi. Amma shi ne za ka kwashe dukiyar shi ka ce uwarka ta zo ku tafi. Juyowa Fahad ya sannan ya ce uwarka ce na tafi da ita? Baki Malam Nuhu ya saki tare da cewa Allah ya baka haƙuri. Fahad dafa kafaɗar Suwaiba ya suka yi tafiyarsu. Juyowar da Raliya za ta yi har an gama watso mata kayan ɗakinta a ƙofar gida an rufe gidan. Wani irin ihu Raliya ta yi tare da cewa kai ba zan yarda ba. Sai kun ci uwarku idan mai gida ya dawo. Ta sake fashewa da wani irin kuka mai jijjiga jiki. Haka Malam Nuhu ya yi ta ba ta haƙuri sannan ya sa aka kwashe kayan nata suka nufi gidan shi. Har dare ya yi sosai Imam Malik bai dawo gidan ba. Hankalin Safina ya tashi sosai. Ga shi tun madarar da ya bata ta sha da safe har yanzu bata sake cin komai ba. Haka ta gaji da jiransa ta je ta kwanta ta yi bacci. Shi kuma bai dawo gida ba sai wurin ƙarfe 12:09. Haka ya shigo gidan a gajiye da ledar kayan da ya siyo wa Safina. Bayan ya shiga ya ajiye kayan sannan ya cire receipt ɗin jikin shi ya ajiye. Saman kujera ya zauna yana ƙoƙarin kwanciya ya ji kukan Safina. Wayyo Allah na mutuwa zan yi. Tashi tai ta sauka daga saman gadon tare da fitowa falo tana ci gaba da kuka. Ta ɗora hannunta a saman idonta tana ƙara kukan sosai, har wata jiniya take yi. Tana fitowa ta yo inda yake zaune. Ko kallon inda take bai yi ba ita kuma tana zuwa ta ce yunwa nake ji. Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa da sakata, tana ɗan turo bakinta. Tsaki ya sannan ya ce to idan kina jin yunwa sai aka yi me? A cikin hayaniya ta ce sai ka bani abinci in ci. Kwanciya ya a daidai lokacin da yake cewa idan kuma ban baki abinci ba sai meye zai faru? Dire ƙafar ta ƙasa ta yi sannan ta ce sai in yi tafiyata. Ya ce dama wani ya ce dole sai kin zauna ne? A daidai lokacin da yake rufe idon shi tare da ɗora hannun shi saman goshi. Safina sai da ta sha kukanta ta gaji sannan ta tashi don girka abincin da za su ci. Raliya ce zaune a gaban Malam Nuhu tana cewa, Baba yanzu an samu 35,000. Kallonta Malam Nuhu ya sannan ya ce to Allah ya sa a samu cikon. Ta ce amin. Ni ko na ce lalle kuna da aiki a gabanku mai neman miliyan 5 kuna maganar 35,000. Suwaiba kuwa tana can ta ɓalla bishasharta tana jin daɗin duniyarta.
Kuma Malam Nuhu ya zo ya yi juyin duniya ta rufe asiri ta ma ba da kuɗin Baba wanda ta siyar masa da gidaje, amma ta ce ba ta san zancen ba. Don haka suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido. Safina tana zaune a falo tana jiran dawowar Imam Malik, tunani daban-daban a cikin zuciyarta. Tana nan tana nazarin rayuwa ta ji shigowar shi. Da sauri ta miƙe ta yi wurin shi amma ba ta yi magana ba. Shi kuma raɓa ta yi ya wuce dining area ya nufa. Yana zuwa ya ja kujera ya zauna. Cikin natsuwa Safina ta yi wurin shi tana zuwa kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta yi maganar ne cikin sanyi tare da langaɓa kanta ta yi kalar ban tausayi. Imam Malik ya yi kamar bai ji ta ba. Ƙara gyara tsayuwarta ta yi tare da ƙinsa bakinta, ta ƙara marairaice murya kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Na sa maka abinci, ga shi a nan." Ta nuna wurin da hannunta sannan ta ci gaba da cewa, "Kuma yau ban ƙona abincin ba," ko inda take bai kalla ba. Murmushi ta yi tare da ɗan ɗaga muryarta kaɗan ta ce, "Shi ma dankalin yau ban ƙona shi ba, har da doya ma na dafa maka. Kuma na gasa maka ita da kyau." Ta ƙara maganar tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Idanuwanta a kan shi ta ci gaba da cewa, "Kuma ni ma ban ci komai ba." A harzuƙe ya miƙe tare da ɗaga murya ya ce, "Sai in yi me kenan iye?" Da sauri Safina ta ja baya tare da juyawa ta ruga ɗaki da gudu. Tana zuwa saman gado ta faɗa tare da ƙara rushewa da kuka sosai. Shi kuma komawa ya yi ya zauna. Yana nan wurin zaune har ya yi ɗan baccinsa ya farka amma bai daina jin kukan Safina ba. Miƙewa ya nufi toilet bai wani daɗe ba ya fito. Inda Safina ta ajiye abincin ya je ya ɗauka. Plate ya zuba dankali ya nufi ɗakinta. Yana shiga ya kunna fitilar ɗakin, haske ya bayyana cikin ɗakin. Da sauri ta kalli bakin ƙofa, ganin Imam Malik tsaye da plate ya sa ta tashi da sauri ta zauna. Shiga ya a bakin gado ya zauna da sauri. Safina ta nannaɗe ƙafafuwanta tare da jawo filo ta ɗora a saman ƙafarta. Shi kuma kallonta ya yi sannan ya ɗauki dankali ɗaya. Da sauri Safina ta gyara bakinta tana ƙara matsawa kusa da shi sosai. Bakinta ya nufa da dankali, da sauri ta ƙara yage bakin kamar mage ta ga ɓera. Da sauri ya janye hannun shi ya nufi bakin shi da dankalin ya cinye. Miƙewa tsaye ya yi yana dariya, da kallo Safina ta bi shi, ita ma dariyar take yi. Don tun da ta haɗu da Imam Malik ko murmushi ba ta taɓa ganin ya yi ba, haka ya ci gaba da dariya sosai har jikin shi yana jijjigawa. Ita ma dariya take yi sosai. A hankali ya fara haɗa ransa har fuskar shi ta koma kamar wanda bai taɓa sanin meye dariya ba. Taɓa baki Safina ta yi ita ma ta gyara bakinta cikin sassanyar murya ta ce, "Mai yasa ka daina dariya ne? Yi dariya." Tana yi tana kaɗa kanta alamar ya yi. Ta ci gaba da cewa, "Dariya tana maka kyau, don Allah ka yi mana." Kallon ta ya yi sannan ya ajiye plate ɗin ya bar ɗakin. Yana fita Safina ta yi murmushi tare da kwanciya ta miƙe ƙafafuwanta tare da buɗe hannuwanta. Fuskarta tana kallon silin ɗin ɗakin. Ta ci gaba da tunanin Imam Malik. Dariyarsa ta ci gaba da dawo mata a zuciyarta har ta yi bacci.
Raliya ce a gidan su Imam Malik, sai haɗa hajiyarsu take da Allah ta sa baki Alhaji ya saki mai gida. Hajiya ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi na yi maganar, na yi magiyar, na yi juyin duniyar nan amma ya ƙi saurara na. Amma na yi miki alƙawari idan har Imam Malik ya zo wallahi sai Usman ya fito." Ta ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri ki koma gida ki daina wannan ziyarar, ki kwantar da hankalinki." Haka dai ta yi ta ba wa Raliya haƙuri. Raliya ta yi godiya sannan ta yi ma Hajiya sallama ta tafi gida. Zaune yake yana karatun Alƙur'ani, ita kuma fitowa ta yi daga ɗaki. Tare da cewa, "Don Allah mu je yanzun nan zan dawo, wani abu kawai zan siyo sai mu dawo." Bai yi magana ba ya ci gaba da karatun shi. Safna wuri ta samu ta zauna har Imam Malik ya gama ya rufe Alƙur'ani ya je ya mayar da shi inda yake ajiyewa. Sannan ya ce, "Mu je." Da sauri ta miƙe ta bi bayan shi. Tafiya suke yi a ƙasa amma babu wani wanda yake magana wa ɗan uwansa. Har suka isa bakin wata supermarket, Imam Malik ya ce, "Jira ni a nan ina zuwa." Yana faɗin haka ya ciki. Safna tana nan tsaye har ta gaji da tsayuwa ta ɗan leƙa tana ganin Imam Malik ta ɗaga masa hannu. Kallonta Imam Malik ya yi tare da yin murmushi kaɗan, ita ma murmushin ta yi tare da matsawa daga wurin. Tana nan wurin tsaye, wani mutum ya zo kusa da ita ya ce, "Don Allah malama kina da waya ne?" Safna ba ta yi magana ba ta girgiza kanta alamar a'a. Dariya ya tare da cewa, "Duk kyawunki yanda kike ɗin nan ba ki da waya?" Yanda ya abin ya ba ta dariya don haka gaba ɗayansu suka yi ta dariya sosai. Daga ciki ya hango su don haka ya fito rai a ɓace ya iso wurin ba tare da ya yi magana ba ya ja hannun Safna. Sai da suka matsa sannan ya ce, cikin hayaniya da ɗaga murya ya ce, "Shin ban yi miki kashedi ba?
Kallonsa Safna ta yi sannan ita ma ta yi magana cikin ɗaga murya ta ce, to wai meye matsalar ka? Kawai fa cewa ya yi ina da waya. Nuna ta yi da yatsansa tare da cewa daga yau kuma ba na son jin gatsala daga gare ki. Idan kuma kika ci gaba da yin haka to fa ba zan ci gaba da zama da ke ba. Cikin sanyin jiki ta ce Tom. Ya ce zan je in dawo nan da minti 5, kada ki sake ki motsa daga nan. Ta ce Tom. Tsaki ya sannan ya juya ya koma ciki. Bayan ya gama abin da yake ya fito hankalinsa ya tashi ganin bai ga Safna ba. Da sauri ya fara tambayar mutane, wata yarinya mai kaza mai kalar kaza da kaza ba su ganta ba? Kowa ya ce bai gani ba. Haka Imam Malik ya yi ta neman Safna hankalin shi ya tashi sosai. Duk inda ya ga mace sai ya je ya duba ta har yamma lis Imam bai koma gida ba. Neman Safna yake yi. Sai da ya yi magariba da isha'i sannan ya haƙura ya tafi gida. Yanzu zuwa ya kulle ƙofa ya shiga cikin gida jiki a saɓule. Bayan ya shiga falo har zai zauna ya jiyo ta tana 'yar waƙa. Da sauri ya nufi ɗakin, yana zuwa ya ganta kwance ita kuma ko inda yake bata kalla ba. Ta kuma kama bakinta ta yi shiru tare da ɗaure fuskarta ta kamar mai shirin kai hari. Kallon ta ya sannan ya ce ke wai me na faɗa miki ne? Ya ci gaba da cewa ba na ce kar ki bar wurin nan ba, me yasa kika bar can? Iye? Cikin ɗaga murya ya ce ba kya ji na ina magana ne? Kin ɗauka ni shashasha ne ba inda ban je ba ina ta neman ki. Ganin Safna ba ta da niyyar magana ya sa ya fita ya bar ɗakin, yana fita kicin ya je ya ɗauko madararsa da kofi ya dawo falo. Zama ya tare da buɗe madarar ya zuba a kofi ya ɗaga zai sha ya ga Safna tsaye a gaban shi sai famar gyara riga take yi. Ɗaura fuska ya tare da ɗaga kofin ya kai bakin shi. Murmushi Safna ta yi sannan ta ce ina son ka. Da sauri Imam Malik ya feso madarar da ya kai bakin shi don kalamin da Safna ta faɗa ya hana madarar shiga cikin maƙoshin shi tare da samun damar isa ga 'yan hanjinsa. Yana gama watso da madarar ya riƙe bakin shi tare da kallon Safna. Ita ma shi take kallo tare da ƙara gyara tsayuwarta. Ta ci gaba da cewa, gaskiya nake gaya maka na faɗa son ka da gaske. Wani irin kallo Imam Malik ya yi mata mai haɗe da harara. Ita kuma ta ci gaba da cewa da fari zuciyata ce ta sanar min, shi ne ni ma yanzu na ce bara in sanar da kai. Kai gaskiya ni littafin nan ya ban haushi. Ta yaya za a yi a ce to kenan ma an ma nuna ma ba ta da ‘yanci kenan. Ba ma ta da ‘yanci kwata-kwata tun daga farkon labarin har ya zuwa yanzu ba ta da ‘yanci. Ta ya mahaifinta baya son ta an gallaza mata azaba kuma yanzu ta zo ta haɗu da wani kuma ita za ta furta mashi tana son shi. Ina ma laifin a ce shi ne zai furta mata yana son ta. Gaskiya ni littafin nan ya fara ban haushi. Ai bai kamata ma a samu ita Safinan ma da haka ba kamun kai ba da shegen surutu, bai ma kamata a same ta a haka ba. Ai kamata yi ta ci gaba da shan wahala sai mun zo ƙarshe ne sannan a nuna sun haɗu kuma ya mutu a kanta, kuma fi sabilillahi yanzu sai a ce ita ce za ta mutu a kan shi. Ni wallahi littafin ma ya fara fita a kaina. Bari mu dakata a nan, shiri na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.